Alamomi guda biyar da za ka gane cewa an yi maka sihiri. Alamomi guda biyar da za ka gane cewa abokan gaba sun sa ka a gaba, sai ka tashi ka tsaya don kar su ga bayanka, don kar su lalata maka harkokinka na kasuwanci, kar su lalata maka al'amuranka. Lallai tabbas sihiri ya zama ruwan dare. Yanzu sai ka samu 500 mutum zai bayar a je a masa sihiri wa wani. 500 mutum zai bayar a je a binne masa wani abu na laya. To ga alamomi da za ka gane idan an binne maka abu, idan an maka sihiri, yadda za ka gane akwai sihiri jikinka kuma ya kama ka. Alama ta farko idan an maka sihiri shine ba za ka na samun bacci ba, ba za ka na samun isasshen bacci ba. Idan ka kwanta sai dai ka dinga shi birgima, ka juya ta nan, ka juya ta nan, yawan rashin samun bacci. A da kana samun bacci, yanzu kuma baka samun bacci. To alama ce a jikinka da yake nuna an maka sihiri, kuma wannan sihirin ya kama jikinka, yana illata ka kuma. Ka zo ga gajiyar, kana so ka yi bacci, baccin ya gagara. To alama ce wannan da yake nuna an yi maka sihiri, abokan gaba sun sa ka a gaba. Ko kuma ya zama baccin ma in ka zo za ka yi baccin, to baccin ba baccin da zai ishe ka ba, sai can ka gaji ka ta birgima sai baccin ya zo ya ɗauke ka. To baccin kuma ba isasshe za ka yi shi ba. To wannan alama ce da a jikinka akwai sihiri, kuma ka tashi ka nemi magani. Maƙiya sun sa ka a gaba, ka tashi ka nemi magani. Sannan alama ta biyu shine yawan ciwon kai. Yawan ciwon kai yana daga cikin abin da mutum zai gane cewa an masa sihiri, shine yawan ciwon kai ba gaira ba dalili. Kullum kana cikin ciwon kai, ciwon kai, ciwon kai. Ka tashi daga bacci ka ɗauka bacci ne, ka je ka yi bacci, ka taso ciwon kai, an juma ciwon kai, dare ciwon kai. To yawan ciwon kai alama ne da yake nuna wato abokan gaba sun saka mutum a gaba. So ka tashi domin ka ainihin nemi magani. Kuma ka daina cewa wai waye zai saka a gaba. A'a, duk ƙanƙantar ni'ima da kake kai, na rantse da Allah akwai wadda ni'imar bata masa ba, akwai wadda yake jin haushin wannan ni'imar. Akwai wadda yake jin haushin wannan ni'imar. Ni na san wadda mace ce budurwa ta zo tana min magana, wallahi saurayinta ta je ta ba da kuɗi aka yi masa sihiri, kuma kuɗin ba wani kuɗin kirki ba, kuma wallahi sihirin yana kamuwa. 1,000, 2,000 a ƙulla mata laya, a sa suna, a yi kaza, a yi kaza, a haɗa da sunan shi, je ka jefa, je ki jefar a ramin tururuwa kaza, je ki kaza. To imanin da ta yi abun zai yiwu, sai abun sai ya kama saurayin. To saboda haka sihiri yanzu ba wai abu ne mai wahala ba. In akwai sihiri a jikinka, in ka ji waɗannan alamun, to wallahi ka tashi ka nemi magani. Kuma kamar yadda muka faɗa, muna ba da magani da ya tabbata a sunnar Manzon Allah domin karya sihiri. Magani ne ma'u shifa, mutum zai dinga sha yana shafawa a jikinsa tsawon kwanaki 10. Tsawon kwanaki 10 kacal za ka karya sihirin da yake jikinka. Kuma maganinmu zai baka kariya. Wallahi ba wani mahalukin da a duniya ya isa ya ƙara maka sihiri ya kama ka, babu shi, muddin ka yi amfani da maganinmu da ikon Allah. Kuma insha Allahu duk wanda yake da buƙatan wannan maganin namu zai tuntuɓe mu a ko ina yake, zai saya, za mu aika mishi a ko ina yake, za mu aika mishi a ko ina yake. Sannan mutum in zai tuntuɓe mu sai ya tuntuɓe mu a wannan nambar, wato idan mutum ya saka +234, sai sa 8068979415. Zan sake maimaitawa, +234, code ɗin Najeriya kenan, 8068979415, shine 080 68 97 94 15. So mutum zai tuntuɓe mu, kuma za mu saka a comment section wannan.